Lokacin da ka bar ka'ida, to ba za ka taɓa samun fa'ida ba a duk abin da za ka yi na rayuwa. Wato bayan za ka fara kiraye kirayen mai girma shugaban ƙasa ya waiwayi harkar tsaron nan ba, ya yi garan bawul a kanta. Masana da dama akan harkar tsaro a ƙasar nan sun yi bayani, 'yan boko sun yi, waɗanda tsofaffin shugabanni a ƙasar nan sun yi. Bari in ɗan yi fashin baki ko sharhi akan maganar wani gawurtaccen masanin tsaro a ƙasar nan wanda kwanakin baya ya fito ya yi bayanai masu tsoratarwa akan harkar tsaro a ƙasar nan, wato Afafiya Gazama. Afafiya Gazama tsohon shugaban hukumar DSS ne, wanda a lokacinsa mutum ne wanda ya yi abubuwa na bajinta, kuma ba a Najeriya ba, a security cycle na duniya ma yana ɗaya daga cikin mutumin da ake gani da kima da mutunci, kasancewar riƙe hukumar da ya da mutunci da kima. Afafiya Gazama ya yi wata magana, ya ce ya yi tir da Allah wadai da sako-sako da shugaban ƙasa yake yi da harkar tsaro a ƙasar nan. Sannan na biyu ya ce wurin ba da mukamai na tsaro ana amfani da galihu. Sannan na uku ya ce tsarin aikin shi karan kansa ba daidai ake yin sa ba. Sannan na huɗu ya ce daga lokacin da wani abu ya faru na insecurity a cikin ƙasa, su waɗannan service chiefs ɗin nan take zaka ji suna cewa they are on top of the situation. That is mean sun shawo kan abun. Wannan idan ka kalli maganar da shi Gazama ya yi, ka so ka kai la'akari da abin da yake faruwa a zahiri a wannan ƙasar, zaka iya yadda da shi ko da baka kalli kwarewarsa ba. Misali, maganganun da mai girma shugaban ƙasa yake yi shekaran jiya, daidai lokacin da dattijan jihar Neja suka je suka gaya masa cewa ya taimake su ga halin da suke ciki akan harkar tsaro, maganar da ta fito daga bakin shugaban ƙasa ta isa da tayarwa duk wanda yake ƙasar nan hankali, domin shugaban ƙasa yana mamaki, shin har yanayin ya kai haka? Ai har yanayin ya kai haka? Kai ka san cewa zarge-zarge da ake yi wajen sanar da shugaban ƙasa akan harkar tsaro akwai matsala a ciki, kuma zargi da ake yi na gazawa da rashin yin amfani da ofis ɗin mai bawa shugaban ƙasa shawara a harkar tsaro, zaka iya yarda da wanda suke a wannan zargin, saboda an daɗe ana zargin cewa su manya-manyan jami'an tsaron nan akwai waɗansu daga cikin 'yan kama wuri zauna na fadar shugaban ƙasa waɗanda su ne suke ɗaure musu gindi. Sannan kuma duk wani report da ya shafi harkar tsaro kai tsaye suke zuwa a bawa shugaban ƙasa. In ka kalla, an sauka daga kan tsari. Daga lokacin da kaka sauka daga kan tsari, barista, ba za ka taɓa samun fa'ida a harkar nan ba. Wannan ofis na mai ba shugaban ƙasa shawara a harkar tsaro, duk duniya akwai shi, kuma ofis ne wanda dokar ƙasa, dokar Najeriya ta yarda da shi, sannan ta ware aikinsa.
Ba a aiki da ofis ɗin ne?
Ai akwai matsaloli da dama da suke faruwa. Wato in ka kalli maganar Gazama, abin da ma yake cewa tsarin aikin ma ba daidai ake yin sa ba. Rabin in ka kalla, shi mai ba shugaban ƙasa shawara a tsari yadda abin da yake, da hukumar DSS da hukumar NIA, wato masu kula da harkar bayanan sirri, leƙen asiri na ƙasa da ƙasa, da hukumar 'yan sanda, da dukkaninsu service chiefs ɗin nan na ruwa da na sama da na ƙasa, su shine ya kamata su kawo wa bayanai na sirri, ya zauna ya yi bita akan waɗannan bayanan, sannan ya je ya zauna ya tattauna da shugaban ƙasa ga abin da yake faruwa. Amma an sha ganin mutanen nan kai tsaye suna tattaunawa da waɗansu mutane da ba su da alaƙa da harkar tsaro kwata-kwata a ƙasar nan. Kaga that is mean office ɗin inda abin yana tafiya daidai, kaga shugaban ƙasa ba zai yi mamakin wannan abin har ya kai matsayin irin wannan haka ba. Kaga akwai tsarin aikin da Gazama ya ce ba daidai yake tafiya ba, ba daidai ake yin sa ba. Kuma inda zaka iya yarda da irin waɗannan zarge-zargen, mutanen nan an daɗe ana kuka da su, kuma lokacin su ya wuce, kuma ba wani fa'ida ake samu game da aikin su ba. Kullum koma baya ake samu, rayukan al'umma ake kashewa, sannan kullum ƙara kau da kai ake. Sannan in zaka ji bayanan da gwamnati take fitowa ta yi daga lokacin, yanzu kwanakin baya a Voice of America an hira da waɗansu mutane a Katsina State, abin da al'umman nan suke cewa, sai da aka yi kwana 10 a kowace rana sai 'yan ta'adda sun zo sun kashe mutane, sun kona gidaje. A daidai wannan lokacin, abin da bayanai suka fito daga ɓangaren gwamnati ya ba wa waɗannan service chiefs ɗin kuma aiki. Aka ce suna ƙoƙari. Ai normally duk irin bayanan da zaka ji sun fito daga fadar gwamnati, ba za ka taɓa jin bayanan gazawarsu ba. Kullum ƙoƙarin su ake faɗa, amma abin da yake faruwa a zahiri ya saba da abin da yake faruwa haka. Bari in baka wani misali akan inda zaka san cewa a harkar tsaro akwai gazawa da take faruwa a ƙasar nan. A jiya bayan wannan, shi Sanata Abaribe ya fito ya yi bayani cewa ya kamata mai girma shugaban ƙasa ya sauka. Abin da shi mai ba shugaban ƙasa shawara a harkar, ba harkar tsaro ba, a harkar media, Malam Garba Shehu, ya fito ya ce abubuwa ne na gazawa wanda bai kamata a ce ƙwararren ɗan jarida kamar Malam Garba Shehu ya fito ya irin waɗannan maganganun ba. Abin da ya ce, ai shi karan kansa ba shi ma da hurumi da cancanta Abaribe ya fito ya wannan magana.
Yaya za ka dubi sanata wanda yake wakiltar dubunnan al'umma ya fito ya faɗi magana akan ƙasa kuma abin da yake faruwa, sannan ka fito ka ce wai ba shi da hurumi da cancanta ya fito ya wannan maganar? Abin da yake magana, shi ya belin ɗan Kanu, saboda haka yanzu ma yana da case a kotu. To in kasancewar shi Abaribe yana da case a kotu shine yasa bai cancanta ya fito ya magana akan ƙasarsa ba, ina ka bar waɗanda aka ɗauko su Timipre Sylva da sauransu waɗanda suke da case a kotu aka yi musu appointment? Kaga maganar Malam Garba Shehu ta rushe akan abin da yake faruwa ma a cikin gwamnati. Sannan ya fito yake cewa abin da babba ya hango, wai yaro ko ya hau kan turmi ba zai hango ba. Wato Bature shi fa a kowane lokaci bai yarda da tatsuniya ba, abin da ya yarda da shi shine real action. Akwai gazawa da kasawa da take faruwa a harkar tsaro. Babu yadda za a yi ka fito kuma kai mana karin magana wai abin da babba ya hango, yaro ko ya hau turmi. To bai faɗa ba, kawai wannan uzurin ya ba da. Kaga akwai gazawa, ka gane ko? Sannan ya fito ya faɗi wata magana, honorable, wai ya ce wai a cikin yaƙi ake. Daman masu bawa shugaban ƙasa kariya akan barin waɗannan service chiefs ɗin, a kullum in suka fito suna magana suna cewa wai ba a canza jami'in tsaro ko kuma shugaban rundunar tsaro a daidai lokacin da ake yaƙi. Kaga wannan ya saba da abin da yake faruwa a ƙasashen duniya da ma ita kanta Najeriya. Kakka manta, a lokacin da aka yi yaƙin basasa a Najeriya, a wannan lokacin sai da aka canza kwamandodin yaƙi guda uku a lokaci guda.
Ana tsaka da
Ana tsaka da yaƙin. Na farko aka canza Usama Alawo, General Usama Alawo, aka canza shi. Daga baya aka ƙara canza shi wanda aka kawo, General Alakinde Akereni. Daga baya Akinrinade. Daga baya kuma aka canza shi aka kawo General Olusegun Obasanjo.
Don a samu abin da ake
Don a samu abin da ake da buƙata. Sannan ka ɗauko irin ƙasashen duniya waɗanda ake koyi da su, barista, ka ɗau ƙasar America misali, a lokacin Winston Churchill a 1940 zuwa 1942 da aka yi yaƙin element, a lokacin sai da aka canza kwamandodin yaƙi guda biyar, Malam Muzamil. A lokacin ne aka canza General Wilbur, aka canza General Richard, aka canza General Claude Ekitet, aka canza General Matagoma, aka canza General Got.
Saboda ba sa
Saboda ba a samu abin da ake da buƙata ba. To kaga maganar wai ka zo ka ce mana wai in ana yaƙi ba a canza jami'in tsaro, wannan ya saba da abin da yake faruwa a zahiri a ƙasar ma, ya saba da abin da yake faruwa a ƙasashen duniya. Sannan akwai waɗansu maganganu da mai girma shugaban ƙasa ya zan iya tunawa a shekarar 2015 a Voice of America, ya fito ke cewa tsohuwar gwamnati ba ta ɗau harkar tsaro kwata-kwata da muhimmanci ba.
Wace gwamnatin kenan?
Gwamnatin shugaba Jonathan a wannan lokacin. Ya fito ya ce babu yadda za a yi sojojin Najeriya da suka yaƙi a Bama, suka yaƙi a Congo, suka yaƙi a Liberia, suka yaƙi a Sierra Leone, suka yaƙi a Sudan, sannan a ce wai sun kasa sarrafa local government 14 cikin local government 774. Ba zai yiwu ba. Da bakin shugaban ƙasa ya faɗi wannan magana. Kaga idan muka dawo
Nasa sun iya sarrafa.